Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mutanen ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kin fi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai, akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Hafsatul Kiram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa. Ina cikin wannan sake-saken ne aka turo ƙofar ɗakin da nake ciki. Mu duka har likita muka bi sawun ƙofar da kallo. Idanuwa na suka sauka akan fuskar Yaya Lawan wanda ya shigar ƙananan kaya wanda suka sake fito masa da tsantsar kyawunsa. Sai dai gubar gabar da ke tsakanina da shi ta yi saurin yin tasirin sarrafa min shi zuwa ga muguwar mummunar halittar da ta zarta ta gwaggon biri. Ya soma magana da likita cikin harshen Turanci yana mai tambayarsa yaya lafiyar tawa. Nan likitan ya shiga kora masa bayani kamar yadda ya yi min. Sosai na ga ya shiga cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Ni kam cikin zuciya ta faɗi nake, aikin banza jefa agwagwa a ruwa. Nuna tausayawarka a gare ni da shiga cikin tashin hankalinka ba zai taɓa tasiri cikin zuciyata ba. Balle har na ji ina mai tausayawa rayuwarka. Ya ciro wani kati da ke gaban rigarsa ya miƙa wa gandirobar da ke tsaye a kanmu. Ta karɓa tana mai karantawa kafin ta bashi izinin ganawa da ni. Ya ƙaraso inda nake da azamarsa yana mai ƙoƙarin cafko hannuna. Na yi saurin janye hannuna. Na haɗe fuskata tamkar ban taɓa sanin mecece fara'a ba. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Me yasa haka Hafsa? Ni fa jininki ne kuma mai burin zama mijinki." Na soma binsa da wani irin gafalallen kallon mahaukacin banza wanda ya sanadiyar tsinkewar kalamansa. A hasale na ce, "Kai ka ga na yi maka kama da wacce za ta aure ka har ma ka zama mijinta? To bari ka ji, kai ka yi kaɗan ka mallake ni domin ni kurwata ta babban kasugumin maye ce. Wallahi idan baka fita na daina ganin wannan mummunar halittar taka ba, da gwara na yi ta ganin tsaka a kanta ba, sai na ruguza maka kai yanzun nan ba sai an jima ba." Nan ya soma fitar da wani irin huci sai ka ce kububuwa, amma ya gaza ce min komai. Sai ni na sake furta, "Daga yau kuma daga rana mai kamar ta yau, kada ka kuskura ka sake nuna min kalar ka a gabana, ka bar ni na yi rayuwata ni ne kaɗai kamar yadda nake yi." Ba zan taɓa barin ki ba Hafsa, tabbas na yarda ni ɗin mahaukaci ne, amma mahaukaci a kanki, kuma na ci alwashin sai na komar da ke gida, ko da kuwa gangar jikinki ce, ya faɗa a zafafe. Ina shirin yin magana likita ya dakatar da ni ta hanyar yi min izini da na yi shiru, yayin da ya nemi Yaya Lawan da ya bar ɗakin domin na samu na huta. Tun zuwan Yaya Lawan na ji zaman asibitin gaba ɗaya ya gundure ni, na shiga fafutuka da ƙoƙarin ganin na tsere daga asibitin, sai na gaza samun mafita. Tilastawa kwanya ta tunani ya haddasa min wannan nauyin ciwon kai. Ina hawaye bacci yayi awon gaba da ni. Wajen yamma na farka da wata muguwar yunwa, sai dai sam na ji lokacin bana buƙatar cin komai. Ni dai buri na kawai na bar asibitin koma ta halin ƙaƙa ne. Ba fa za ki bar asibitin nan ba ta halin nuna gaddamar ki. Wani sashi na zuciyata ya ankarar da ni haka. To me ya kamata na yi? Na tambayi kaina. Limshe idanuwa na na yi cikin tsanaki da son bawa kwakwalwata damar da za ta iya lissafo min hanyoyin da zan bi don barin cikin asibitin. Sai dai ayyana min take yi kawai dabara ta rage tawa kamar yadda mai buɗe kwangin zuma ke neman ta. Limshe idanuwa na na yi wanda take wani majigi ya shiga haska min wata rayuwa da na yi da baba wacce ta sake taso min da tsanar inna. Da gudu na shiga cikin gidanmu jin cewar baba ya dawo daga cikin gari ta bakin Baba Iro. Na iske shi zaune jingine da jikin bango ya haɗa kai da gwiwa. Har na isa gare shi bai farga ba. Sai da na saka hannaye na biyu na tallafo kansa tare da ɗago shi. Idanunsa sun yi ja sosai kamar an zuba musu garwashi. "Babana, me ke faruwa?" Yayi murmushin Ƙarfin hali. Fuskarsa a murtuke tamkar damammiyar fura, kana ya ce, "Babu komai, Hafsana." "Ta yaya zaka ce min babu komai, babana, bayan na hango damuwa cikin ƙwayar idanunka?" Ya ɗan murmusa kaɗan kana ya ce, "Babu komai, Hafsana, ke dai ki ci gaba da haƙuri da wannan rayuwar. A kuma duk lokacin da kika tsinci kanki cikin uƙubar rayuwa, kada ki manta da ambaton Allah, domin shine mai yaye dukkan wata damuwa da take nukurkusar kowane bawa. Ki zama mai juriya da haƙuri, domin wata rana za ki iya tsintar kanki a inda babu ni sai ke kaɗai, cikin rayuwar da babu wanda zai iya taimakon ki sai Allah, cikin rayuwar da baki da kowane irin gata sai na Ubangiji." Na kamo hannunsa ina hawaye na ce, "A babana, ka daina yi mini zancen rabuwa da kai, da kai na saba, da kai nake rayuwata. Duk tsanani yana tare da sauƙi baba, tare da za mu mutu, tare za mu tafi duk inda za ka je." Baba ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Ina son ki sani cewa duk yanda na so mu yi rayuwa tare da ke, tabbas mutuwa za ta raba mu. Kada ki manta Allah yana faɗa cikin Suratul Nisa'i aya ta 78 inda yake cewa duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kun kasance a cikin ganuwoyi ingantattu. Shigowar inna cikin ɗakin cike da hargagi da hargowa ya katse baba. "To magulmata masu tuƙa tuwo da allura, na rantse da buwayar Allah ni ce nan ajalinka, sai dai idan bana raye." Ta yi furucin tare da ficewa a fusace. "Babana, da gaske za ta iya kashe ka?" Na tura masa tambayar a bazata. Ya shiga girgiza min kai tamkar kadangare da son kawar da kalamanta daga gare ni cikin kwanyar kaina. "Ko kaɗan, bacin rai ne kawai Hafsana, bacin rai ne ya saka ta furta haka. Ta yaya za ta kashe mijinta uba ga ‘yarta guda? Ko da a ce na mutu ajalina ne yayi, amma ba ita ce sila ba." Na hau girgiza kaina ina son tare ruwan hawayen da suke son sakko min a saman kunci na, sannan na ce, "A'a babana, ba zan taɓa lamunta ba, muddin na waye gari babu kai sai na yi shari'a da ita." Hafsana, ya faɗa da ƙarfin gaske cike da kakkausar murya kafin ya ɗora, "Kar na ji, kada kuma na gani, ban lamunta ba, san ban yarje miki shari'a da mahaifiyarki ba. Ko kin manta ita ce silar samuwarki, ita ce fa ta kawo ki duniya da kike shakar yanci har kike jin daɗin ta. Kul, bana so sam sam Hafsana." Ban ce masa ƙala ba, na cakuma hannunsa na cusa a cikin nawa, ina mai ambaliyar da ruwan hawaye tamkar an buɗe famfo. "Dama kin yi furucin nan inna, gashi kin kashe shi, kin ji daɗi kin huta." Na yi maganar bayan na buɗe idanuna. "Inna, kin tozarta ni, kin tozarta rayuwar yarki da kanki, kin raba ni da farin cikin raina, kin saka min hijabi mafi muni ga jin daɗin rayuwata. Me na aikata miki haka? Wace irin ƙiyayya ce haka kike yi min? Anya kuwa ni jininki ce kuwa inna?" Na rushe da matsanancin kuka ina mai yin matokari da kaina da jikin ƙarfen fuskar gadon da nake kai, wanda haka ya sake raunana raunanniyar zuciyata da ke kwanciya a ƙirjina. Kwana na ɗaya a asibiti aka yi min sallama, na koma gidan kurkukun da na fito. Ina zaune ina tunanin halin da abin da zan haifa zai riska. Gobe saura kwana 3 hukuncin da aka yanke min ya tabbata a kaina, duk da dai dole sai na haife abin da ke cikina, amma lokacin da likitoci suka ɗeba min gobe ko jibi zan yi haihuwa. Na rintse idanuwa na, kaina ya shiga sara min. Lokaci guda kuma wata fargaba ta shige ni. Ƙirjina ya ci gaba da bugawa tamkar wacce ake yi wa kiɗan kalangu. Na soma jin ina ma ban gasgata abin da ake tuhumata da shi ba. To amma yaya na iya, ba ni da wani zaɓi sai haka. "Idan na mutu za ki yi kewata kuwa Hubbi?" Wani bigire na kwakwalwata ya shiga tariyo min kalaman Nasir. Na ce, "Zan yi kewarka mana har ta zautar da ni." Na tuna da amsar da na bashi. Yayin da ya kyalkyale da dariya har yana riƙe ciki ya ce, "Ba zan so haka ba, amma ina so ki kula min da abin da zaki haifa mana." Ya ƙarasa yana shafa saman fatar ciki na. Ni kuma na sha mur alamar bana son maganar da yake yi min ko kaɗan. Na ce, "Wai kai me yasa baka da aiki sai maganar mutuwa ne?" Ya ce, "Ba za ki gane ba Hubbi, ita fa mutuwar nan dole ce ga kowace rai. Ko Allah yana faɗa mana a cikin Suratul Ankabut aya ta 57 inda yake cewa kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, sannan kuma za ku dawo zuwa gare mu. Kin ga kuwa dole wata rana za ki wayi gari bana raye, za ki mutu, zan mutu, ko da muna so ko ba ma so. Fatan mu dai mu yi kyakkyawan ƙarshe." Na yi murmushi na ce, "Haka ne, amma ni dai bana so kana yawan yi min zancenta. Sai na ji kamar tafiyar za ka yi ka bar ni kaɗai cike da kewarka. Kada ka manta Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a cikin hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira inda yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya yi burin mutuwa kuma kada ya yi addu'ar mutuwa ta zo masa. Hakika idan ɗayanku ya mutu ayyukansa sun yanke. Babu abin da tsawon rayuwa yake ƙara wa mumini sai alheri." Muslim ne ya rawaito. Ko ka manta da wannan hadisin ne? Na faɗa ina kafe shi da idanuwana. "To malamata, an gama, na daina faɗa kin ji?" Ya faɗa yana mai shafa fuskata da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma ya shafa cikina da shi, ya kai bakinsa saman cikin ya sumbace shi, ya yi murmushi ba tare da ya ce min komai ba. Na kife kaina akan gwiwata, hawaye masu ɗumi na sake gangarowa akan dandamalin fuskata. Sabo turken wawa.
Ban taɓa sanin na yi sabo da shakuwa da Nasir ba sai a yanzu da baya raye. Me yasa ka tafi ka bar ni cikin wannan yanayin? Dan Allah ka dawo ka kwance kullun ɗaurin gwarman da aka yi min. Da dare, yayin da mafiya yawan fursunonin gidan ke bacci, ni kuma Yalsha ta tasa ni a gaba akan lallai sai na bata labari na da abin da yasa bana ƙaunar ta yi min zancen mutumin da ya kawo min ziyara. Nan na shiga feɗe mata biri har wutsiyarta. Kammala bata labarin na yi, wanda take na ji jikina ya ɗauki tsima har zuwa lokacin da na ji mara ta na juyawa tamkar injin markaɗe na markaɗe kayan miya. Da lokacin da na silale a ƙasa yana ta rufe idanuwana. Na shiga kokawar buɗe idanuwana tare da son korar hazan da ya lulluɓe su. Na sauke su tas a cikin matsakaicin ɗakin da nake ciki. Shigowar wata mata sanye da kaya farare tas shi ya bani damar fahimtar inda nake. Asibiti na ji ƙwaƙwalwata na labarta min haka. Na shafa saman ruwan ciki na saboda tunano min da abin da ya faru da ni da ƙwaƙwalwata ta yi. Na sake shafa cikin nawa saboda jinsa da na yi wayan babu wani tudu. Yayin da na ware idanuwa na, na baje su akan cikin, na sake kai kallo na kan hannuna da na jin shi kamar baya tare da ni. Na hange shi sakale jikin wani ƙarfe, duk an jona min wasu ƙarafa a jikinsa. Matar da na gani, wacce na tabbatarwa da kaina lallai ɗaya ce daga cikin malaman jinyan asibitin, ta ƙaraso inda nake tana mai furta, "Sannu madam." Na yi kasake ina mai bin labbanta guda biyu da suka motsa har suka furta hakan a gare ni da kallo. Na sake kai idanuwa na kan fuskar matar domin neman ƙarin bayani daga gare ta. Ta katse min zaren ƙullin tunanin da nake sake shirin tafiya sakawa ta hanyar furta, "Kin haifi abin da ke cikin ki lafiya, kuma yarinyar na nan lafiya, bar na kawo miki ita." Ta fice da sauri bayan ta dire zancenta. Ni dai kawai na bi ta da idanuwa. Jin nauyin jariri akan cinyata shi ya karkato da akalar hankalina. Na sauke idanuwana akan kyakkyawar fuskar yarinyar da take kan cinyata. "Nasir," na faɗa ina ƙoƙarin kawar da ƙwallar ta tarar min a cikin kwarmin idanuwana har take shirin zubowa. "Ta yaya aka yi na haihu?" Na jefa wa matar tambaya. Ta gyara min zaman yarinyar tare da fuskanta ta sosai ta ce, "Aiki aka yi miki aka ciro ta." "Aiki kuma?" na faɗa cike da mamaki. "Eh, saboda kin zubar da jini sosai, wanda hakan ya faru ne sanadin samun placenta previa da kika yi." "Mecece kuma placenta previa, nurse?" Na yi mata tambayar ina mamakin jin abin ta faɗa. Ta ce mahaifa ce ke zazzagowa ta rufe bakin inda yaro ke fitowa, wanda daman yawanci a mataki na uku mahaifa ke janyowa. Yawanci zubar jini daga sati 21 zuwa sama mahaifa ce a yawan matsalar. Idan har irin haka ta kasance, dole sai dai a yi aiki a cire jariri. Duk da akwai abubuwa da dama da ke sakawa a yi aiki a cire jariri. In ma dai zubar jini wanda ka iya zuwa da matsalar placenta previa ko placenta abruption ko kuma zubar jini da contraction ko kuma painless bleeding ko girman yaro yayi yawa ko kuma ƙaramin ƙugu na uwa da dai sauransu. Dalilin samun matsalar ta sa dole sai da aka yi miki aiki aka ciro jaririn. Na yi mamaki ƙwarai da jin bayananta, sai dai ina murna sosai da ganin yarinya ta akan cinyata, kuma wai ga ta nan da rai da ƙosasshiyar lafiya. Gefe guda na yi tsantsar baƙin ciki mai tarin yawa, musamman da na tuno cewar a jibi ne za a zartar min da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Na barke da wani irin kuka mai nakasta zuciya, wani kullutun abu ya shiga yi min zarya a makoshina. Inna, ke ce mutum ta farko da kika salwantar da rayuwar yarki, kika rusa mata dukkan wani farin cikinta, kika kassara rayuwarta ta yadda ta gaza samun kowace iriyar mamorar da za a kalle ta ko a raɓe ta a mora daga gare ta. Na yi furucin cikin zuci. Sautin kukan da nake yi ne ya cika ɗakin, sababin da ya haddasa wa yarinya ta canyarewa da kuka kenan. Ban san lokacin da na haɗiye kukan ba, tamkar ɗaukewar ruwan sama. Kwana na biyu a asibitin ana kulawa da ni da yarinya ta sosai, har na cika wa'adin kwanakin da aka ɗibar min, nazartar da hukuncin da aka rataya min. Tsoro, fargaba suka ɗarsar min yayin da jikina ya hautsuma, gumi ya shiga wanke min fuska ta ko'ina. Tunani kawai nake yi akan irin rayuwar da yarinya ta za ta yi. Na shiga rera kuka tamkar babu gobe. Kuka nake yi na tausaya wa yarinya ta, za ta taso babu uba babu uwa, ita ma za ta rasa gatan da na rasa. Wataƙila ma ta samu kanta cikin ƙuntatacciyar rayuwa fiye da tawa rayuwar da na yi. Ka yi haƙuri baba, na kasa cika abin da ka umarce ni da shi. Na yi maganar kuka na sake kuɓuce min. Ina rakuɓe na maƙale yarinya ta a jikina, hawaye na ta aikin su. Idan na tuno ranar nan ce zan daina kallon fuskar ta, sai wani sabon bijimin kuka ya sake taso min. Likita ne ya turo ƙofar ɗakin, bayansa wata nas.
Ce da gandiroba tambayoyi yake yi min, sai dai nisan hankali na baya gare shi. Ban tashi dawowa cikin duniya ta a zahiri ba sai da naji ana ƙoƙarin ɓamɓare yarinya ta daga jikina. Na yi azamar kai idanuwa na kan gandirobar da ke ƙoƙarin raba ni da 'yata. Ina son yin magana amma na gaza cewa komai. Ban yi aune ba sai ganin gilmawar wata farar takarda na yi a saman cinyata. Ina kallon gandiroba ta yi saurin yi min magana da ido. Ban san me ke cikin takardar ba, amma dai na yi saurin ɗaukar ta. Na dunƙule ta cikin hannuna har aka sallame ni muka nufi motar da za ta mayar da ni gidan kurkuku. Mamaki ne ya cika ni ganin babu wasu jami'an tsaro tattare da mu. Haka zalika ita kanta cikin motar direba ne kawai sai kuma wata mata cinyar ta ɗauke da yarinya ta. Ban samu damar magantuwa ba har mota ta ja muka bar harabar asibitin. Daidai wani ƙaramin gida motar ta tsaya. Matar ta yi min iso zuwa cikin gidan. A matsakaicin falon ta yi min izinin zama. Sai a lokacin ne na samu zarafin tambayar ta, wace ce ke? Bata amsa ni ba sai ma furtawa da ta yi, mu je na nuna miki ban ɗaki ki yi wanka sai ki zo ki ɗan saka wa cikin ki abinci ko? Wace ce ke? Na sake jefa mata tambayar. Ta ɗan murmusa kafin ta ce, kada ki damu da sanin ko ni wace ce, domin hakan ba shi da alfanu. Abu mafi muhimmanci dai shine ki yi ƙoƙarin karanta takardar da ke cikin hannunki. Na cika da mamaki ƙwarai jin haka daga bakinta, domin ni dai na san ko likitan da ke cikin ɗakin da gandiroba ta bani takardar bai gani ba, balle ita matar da ban santa ba sai a mota da na ganta. Ta yaya kika san ina tare da takardar? Ki zo mu je ki yi wankan, ta faɗa a madadin ta bani amsa. Ba ni da zaɓi, tilas ta sa ƙanwar naƙi na bita bayan ta nuna min komai. Na faɗa ban ɗaki na yi wanka, kana na ɗauro alwala. Ko da na gama, na zauna ina nazarin gidan matar. Ina ne nan? Wace ce ita? Me yasa ta kawo ni nan ɗin? Ba rataye ni za a yi ba? Me yasa bata kai ni inda za a rataye nan ba? Na miƙe da sauri, na miƙa hannuna kan saman durowar kusa da madubi, na ɗauki takardar na warware ta. Ji na yi zuciya tana da kan lugude, hannuna ya soma kakkarwa. Kirayi dan gawar babanki Hafsa. Idan kin shirya amsa gayyata ta, ki kasance cikin shirin ko ta kwana domin juyawa ƙasar baya. Ki kasance da Aziza domin ita ce za ta taimaka miki mu cimma tsarinmu. Ƙofa a buɗe take, muddin kin shirya yin tozali da gawar baba da bata ƙone ba. Su ne kalmomin da idanuwa na suka haska min yayin da zuciyata ta shiga karance min su tsaf. Na miƙe zambar har sai da gabbaina suka amsa. Ina mai son gazgata abin da takardar ke ɗauke da shi. Na sake shiga cikin nazari da nanata kalmomin da ke rubuce a jikin takardar. Ƙwaƙwalwata ta cure waje guda wajen son bani damar gasgata zancen. Baba, na ambata a hankali, ta yaya haka zai yiwu? Ƙarya ne. Sam wannan wata sabuwar yaudara ce gare ni. Na yi maganganun cikin ƙaraji. Ki yarda da komai Hafsa, domin ba mu da tsawon lokacin da zai ba wa zuciya da ƙwaƙwalwarki damar tantance gaskiya ko akasinta. Idan har kin shirya to komai a tsare yake, kuma yanzu zan sanar da ke yadda abubuwa za su wakana. Cewar matar da kenan bayan ta shigo akan gabar da nake asasa waɗannan kalaman nawa. Na zauna da bas, ina mai binta da kallon neman ƙarin bayani, yayin da ita ma ta shiga zayyano min komai tiryan tiryan. Tuni na tsorata sosai jin yadda tsarin nasu ke son tafiya. Ina shakku game da Yaya Lawan domin na san shi tamkar yunwar cikina. Mutum ne shi da kodila ba zai nuna masa wayo ba. Ina tsoron kada ya haƙa min ramin da zai rufta ni tamkar yadda ahalin Nasir suka yi min. Idan kuwa hakan ta kasance, to ko shakka ba na yi. Tabbas Ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. Murmushi ne ya subace min tunanowa da gawar baba da ya tabbatar min da an samo ta bata ƙone ba. Na kai idanuwa na kan Aziza tare ɗaga mata kai tamkar biri yana kaɗa bindinsa. Alamar na gamsu da dukkan wasu tsare-tsaren su. Tsarin yadda zan bar gidanta zuwa hotel ɗin da Yayi Lawan kenan muka bi. Ta hanyar bani fuskar roba na yi amfani da ita. Ko da muka iske shi yana zaune yana ta tsare-tsare akan yadda za mu bar ƙasar. Ni kam babu abin da ke nukurkusa ta face tsoro, yayin da makwallatan da ke wuyana ya riƙa sama da ƙasa tamkar zai keto fatar wuyana ya fito. Tsabar jin irin gangancin da Yaya Lawan ke son ɗauko mana. Duk da ina son komawa gida Najeriya domin yin arba da gawar baba, amma sai na ji sam ba zan iya ɗaukar wannan kasadar ba. Na ɗaye sabuwar fuskar da ke manne a saman fuskata, ina mai kai duba na ga Yaya Lawan da ke yi wa Aziza bayanin tsarin komai. Na ce ka dakatar da wannan shirye-shiryen ƙaryar da kake yi, ka gaya min gaskiyar abin da ka alamta min har ya sa na kwaɗaitu da son komawa gida. Ka gaya min gaskiya, su wane ne suka ɗauke gawar baba, kuma ina aka samu ita gawar babar da har bata ƙone ba? Idan kiyashi ya furta wani sauti wanda har zai sa iya fahimtar yaren da yake yi, to Yaya Lawan ya yi min su inda ya mayar da ni wata hotiho. Duk inda na so na ji wani furuci daga gare shi abin ya faskara. Kalansu kawai nake yi, na san dukkan abin da suke yi tufkar makaho ce ta gaba ta baya na warwarewa. Ina cikin tunani ne ya miƙo min wata sabuwar fuskar. Ki karɓa ki sanya, ya ce da ni cikin kakkausar murya wacce na kasa musanta masa umarnin da ya bani. Har zuwa mai isa gida Najeriya, kada ki sake cire fuskar, ya sake furta min. Zuciyata sai sake alamta min take yi akan anya Yaya Lawan yana kan tafarkin gaskiya kuwa? Me yasa ya ƙi min bayanin komai? Idan har babu rami, me ya kawo zancen a kula da rami? Tun 3 saura minti 20 muka isa filin jirgin ƙasar Dubai bayan mulke jikinmu da muka yi da fentin da zai ɓoye mana asalinmu. Cikin hukuncin Allah komai ya tafi yanda Yaya Lawan ya tsara. Fasfot ɗin ƙarya da aka yi mana da shi muka samu nasarar shigewa da shi, duk da saura ƙiris na zama sanadiyar rugujewar shirin, domin jikina rawa kawai yake yi, musamman da na ga kamar hotona ne ke yawo a hannun wani ɗan sanda, alamar ana nema na. Mamaki ne ya cika ni sosai ganin Yarsha ita ma a cikin jirgin. Na so na yi mata tambayoyi amma babu hali domin a tsorace nake. Lokacin da na iso ƙasa ta Najeriya na ji daɗi sosai, na kuma yi farin cikin da ban san adadinsa ba. Madadin mu ɗauki hanyar ƙauye sai na ga an karkata mun tafi wata hanya ta daban. Har muka iso ƙofar wani babban gida, tambaya ce nake yi wa kaina akan ina za mu, ina ƙauyenmu yake ba mu nufe shi ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.